إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 21 ga watan Muharram, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabuz zaka, za mu tashi babu thubuti ajril mutasaddiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وسامعينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب ثبوت أجر المتصدق وإن وقعت الصدقة في يد غير أهلها. قال: وحدثني سويد بن سعيد قال حدثني حفص بن ميسرة عن موسى بن عقبة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال رجل: لأتصدقن الليلة بصدقة، فخرج بصدقته فوضعها في يد زانية، فأصبحوا يتحدثون: تصدق الليلة على زانية. قال: اللهم لك الحمد على زانية. لأتصدقن بصدقة، فخرج بصدقة فوضعها في يد غني، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على غني. قال: اللهم لك الحمد على غني. لأتصدقن بصدقة، فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على سارق. فقال: اللهم لك الحمد على زانية وعلى غني وعلى سارق. فأتي فقيل له: أما صدقتك فقد قبلت، أما الزانية فلعلها تستعف بها عن زناها، ولعل الغني يعتبر فينفق مما آتاه الله، ولعل السارق يستعف بها عن سرقته.
Tayyib. Ya ce babu thubuti ajril mutasaddiq, babu mai nuna cewa ladan mai sadaka ta tabbata, wa in waqa'ati sadaqatu fi yadi ghairi ahliha, ko da sadakar ta fada a hannu wanda bai cincinta ta fada ba. Don haka inda kai sadaka da niyyar sadaka, to ko ta fada hannun wanda bai cancanta ba, kai kana da ladar sadaka, kamar yadda za mu ji hadisin. Da masu cewa in mun ka sa a masallaci, yan kwamitin masallaci za su canye, dorowa ce kawai, ashe lada ta tabbata. Kai mi kake so? Lada kake so ka samu? To masallaci na inda ake ba da sadaka, da haka je masallaci ka ba da sadaka. Yan kwamitin masallaci suka canye, liman ya canye, ladan ya canye, kai dai ladarka ta tabbata. Bale ma wannan babu tabbas in za a canye. Kawai ba za ka ɗauki sadaka ka sa inda ba a sa sadakan ba, amma in ka sa ta inda ake sawa, ko ka sa ta inda ya yi ma kama da inda ake sawa, daga baya ya bayyana ba nan ba ne, kamar yadda za mu ji hadisan, to babu matsala. Imamu Muslim ya ce wa haddathani Suwaid ibn Sa'id qala haddathani Hafs ibn Maisara an Musa ibn Uqba an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala qala rajulun la atasaddaqanna al-lailata bi sadaqa. Annabi sun ce wasu wani mutum ya ce da daddaren nan zan yi sadaka da wata sadaka. Fa kharaja bi sadaqatin fa wada'aha fi yadi zaniya, sai ya fitar da sadaka ta sai ya sa ta ga hannun wata karuwa. Fa asbahu yatahaddathuna, sai da safe mutane suka dinga labari, tusaddiqal lailata ala zaniya, jiya an yi sadaka ga karuwa, wata mazinaciya ce jiya da daddare ta zo tana ba labari wani ya bata sadaka. Qala, sai ya ce Allahumma lakal hamdu ala zaniya, Allah na gode maka da ka sani sadaka ga wannan mai zinan, duk da ba ita ni niyya ba. La atasaddaqanna bi sadaqatin, lalle zan koma wata sadaka, zan yi wata sadaka da abin sadaka. Fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi ghaniyin, sai ya fita wajen ba da sadakar da daddare ne, sai ya sa ta ga hannun mawadaci, bai san mawadaci ba ne. Fa asbahu yatahaddathuna tusuddiqa ala ghaniyin, da safe sai aka dinga hira, a ce an wa attajiri ne, mawadaci ne, an yi mai sadaka. Qala Allahumma lakal hamdu ala ganiyin, ya ce Allah na gode ma da ni sadaka ga kan mawadaci. La atasaddaqanna bi sadaqa, lalle zan koma sadaka da wata sadaka. Fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi sariqin, sai ya koma fita da sadaka sai ya sa ta ga hannun barawo. Fa asbahu yatahaddathuna tusuddiqa ala sariqin, sai mutane suka dinga hira da safe cewa jiya da daddare an yi sadaka ga wani barawo. Fa qala Allahumma lakal hamdu ala sariqin, ko ya ce na gode maka Allah, na gode maka da ni yi sadaka ga barawo, wa ala zaniyatin wa ala ganiyin.
Wa ala ganiyin gare ku? Ɗayyib. Wa ala, na gode maka Allah da ni sadaka ga ɓarawo da mai zina da mawadaci. Fa'utiya faƙila lahu, sai aka zo aka ce mai, mala'ika ya zo ya ce mai, amma sadaqatuka faqad qubilat, sadakar da kai Allah ya anshe ta. Amma zaniyatu fala allaha tasta'ifu biha an zinaha, zai yi ita wannan karuwan mazinaciyar ta kame kai daga zina da wannan abin. Dama kila wahala ce, yunwa ce, neman wani abu ne ta riga ta samu, sai zan wannan ya hana ta zina. Wala allal ganiya ya tabiru fa yunfiqu mimma atahu Allahu azza wa jalla, zai yi mai kuɗi shi kuma mawadaci ya ɗauki wa'azi, ya ɗauki abin lura ciki, shi ma ya dinga sadaka, ya ce ashe ana sadaka, ni ma bale da adda kuɗi, ashe ban in yi sadaka. Wala alla sariqa yasta'ifu biha an sariqatihi, zai yi ɓarawo shi ma ya kame daga sata, ya kasance ya fito ne dama don ya sata ya ci abinci, yanzu an bashi sadaka sai ya kame. Wannan abin da wannan babu ya nuna mana na farko shine cewa sadaka ana yin ta, don haka in dai ka yi ta da niyyar sadaka kana samun lada ko da ka yi kuskure wajen aikata ta. Don haka ku kiyaye abin da nake ta faɗi ko da yaushe, wannan babbar ƙa'ida ce. Sharuɗan karɓar aiki guda nawa ne? Biyu. Da me da me? Da ikhlasi da me? Da mutaba'a. Ikhlasi shine kai saboda Allah, mutaba'a shine kai daidai. Yanzu sadaka wa ake ba ita? Innama sadaqatu lil fuqara, duk da waccan zakka ce, amma dai haka ne ko? Sadaka ana ba, don me aka kawo misallan wannan kamar bata yi ba? Domin ba mawadaci aka ba sadaka ba ko? Ba waɗanda ake ba sadaka mutumin da ya kame, mutum talaka ake ba sadaka. Yanzu kun ga niyyar kayi sadaka saboda Allah shine me? Shine ikhlasi. Za ka yi sadaka saboda Allah. Wanda ka ba ta yi daidai da wanda shari'a ta ce a ba shine me? Shine mutaba'a. To ko da yaushe da ikhlasi da mutaba'a ba wai 50-50 suke ba. In aka samu ikhlasi, mutaba'a ko an yi kuskuren ta Allah na yafewa. Haka ka'idodi suka tafiya. Shi ikhlasi shi ake so a samu. Ita mutaba'a a yi daidai da sunna, daidai da koyarwa addini. In aka yi kuskuren ta, to nasoshi sun nuna cewa Allah yana yafewa. Amma ya kasance kuskuren ta ba da gangan ɗinta ba. Mutum ba zai je ya yi abin da gashi da shari'a ta ce a yi ba, sai ya yi da gangan. Yanzu ku diba a dukkan kowane fanni na ibada haka ne. Yanzu ko a sallah, azahar raka'a nawa ya kamata a yi? Hudu. Kuma ya kamata a yi azahar saboda wa? Saboda Allah, shine ikhlasi ko? Sannan a yi ta raka'a huɗu shine mutaba'a. Sai ka zo ka yi ta ba saboda Allah ba, ka yi ta raka'a huɗu, akwai tana da gyaruwa? To in ka yi ta saboda Allah sai aka samu kuskure ka yi biyar, tana gyaruwa? Tana gyaruwa. Ba'adiya za a yi, ta gyaru. Sai ka yi shidda, tana gyaruwa. Ba'adiya za a yi, ta gyaru. Kaga an samu kuskure akan mutaba'a, ta yana gyaruwa ko da yaushe. Amma ikhlasi ne shi sai saboda Allah ake lamura. Mun fahimta ko? Haka nan karatun Qur'ani. Annabi sai ya ce mun kasance muna karatun Qur'ani, annabi ya fito muna, in je Jabir, ya ce cikin mu akwai ba ajami wanda bai iya karantawa ba, cikin mu akwai balarabin ƙauye. Sai annabi ya ce iqra'u fa kullun hasan, ku karanta duk yadda kuka yi kun yi daidai, domin kuna da niyyar ƙwarai. Sai ce wai wasa yaji'u aqwamun yuqimunahu kama yuqamul qida yata'ajjaluhu wa la yata'ajjaluhu. Yace ƙarshen zamani wasu mutane za su zo za su dinga tsayi da shi kamar yadda ake tsayi da kibau, ya san kowace gunna, ya san kowane izhari, ya san kowane ikhfa'i, ya san madda biyu biyu yake janta, in biyu biyu yake ja wai bai jan biyu ne ya ja huɗu can, in huɗu huɗu yake ja har zai yi. Yace amma son suka yi da gaggawa a ce sun iya, ko a yaba musu, ko a ba su wata lada, ba su jiran lada lahira, su adda matsala. Kun ga mai ikhlasi annabi da ya faɗi bai yi mutaba'a ba, sai annabi ya ce yayi iqra'u fa kullun hasan, ku karanta duk yadda kuka yi daidai ne. Masu matsalar su ne waɗanda za su yi mutaba'an daidai, amma sun samu matsala a me? Sun samu matsala a ikhlasi. Don haka yanzu ga yanan ya yi niyyar sadaka, ya ɗauko ya kawo, amma sai ta faɗa ga mawadaci, ba a sadaka ga mawadaci, sai Allah ya karɓi mai. Ta faɗa ga mazinaciya, ta faɗa ga ɓarawo, amma sai Allah ya karɓi mai. Abu na biyu shine wanda na fara faɗi da farko, masu sadaka masallaci ko makaranta ko waye, sai su ce ni ban ba da sadaka don gudun ban san yadda aka yi da ita. Babu ruwanka yadda aka yi da ita. Dama Allah bai kallafa maka in ka ba da sadaka sai ka bi ka ga yadda aka yi da ita ba. Ko miskini ka ba, ko miskini ka ba sadaka, ba a cewa sai ka bi shi ka ga me yayi da ita. In ka ba shi kawai ka tafi ka duk abin da yayi da ita. Haka in ka ba shi halas yayi da ita, in ka ba shi haram yayi da ita, in ka ba shi makaruhi yayi da ita, in ka ba shi mustahabi yayi da ita, kai dai ka samu ladar da ka bai. Don haka basuwa masallaci, da basuwa, ina nana ta basuwa masallaci ne domin marowata cikin mu da shi suke laƙewa. Sai ya ce ai bai san me ake da kuɗin ba in ya basuwa masallaci. Shari'a ba ta buƙatar ta san me, ba ta buƙatar kai ka san me ake da su. Sannan komi ma aka yi da su, kai babu ruwanka.
In ka kai kwamitin masallaci ka ba su, suka je suka sai giya da su, suka je suka yi iskanci da su, suka je suka yi waye, kai dai ladarka ta tabbata. Domin me? Domin don Allah ka yi. Mutanen da ba mu ba da muke zama a wannan ƙasar, wayanda suke limamman su an ba su sadaka, sai ka ga mutum ya sai jirgi biyu uku. Mutumin da bai zuwa ko ina, duk Lahadi yana coci, amma jirgi uku gare nashi na kanshi ko jirgi biyu. Amma duk da haka nan bai hana mutane su ba da sadakan ba. Kuma suna ba da sadakan ya canye rabi, ya yi musu amfani da rabi, su ga sunan suna ta yaɗuwa cikin ƙauyukanmu, suna ta da'awarsu, suna kiran mutane zuwa ga addinin, suna yi muna ɓanna. Kuma sun nuna cewa kamar addinin su ya wadatu daga jama'a. Don haka mu kuma limammanmu ba su ci, ko suna ci ba su ci da yawa. Ko suna ci ba su ci da yawa. Yanzu su limammansu da suke da mutum guda yana da jirgi nashi na kanshi. Mutum guda, wai ba irin gwamnan ku ba ne, gwamnan ku shine ƙaramin mutum wanda yake shiga jirgin kasuwa in zai tafiya. A'a, shi mutum guda, shi liman guda yana da jirgi ɗaya, yana da jirgi biyu, yana da jirgi uku, bai da sana'a komai in ba sadakan nan dai da ake karɓa ba duk Lahadi. Amma kuma bai hana a bashi ba. Kuma su suka fi kowa 'yan boko, suka fi mu wayayi. Sadaka 'yan boko mu da ke nuna kaza kaza duk lalacewa ce kawai. In boko ne ba mu kai wa'ancan mutum ba, amma kuma ga yadda ake musu, kuma duk da haka nan ana ba su. Kuma in ya sai jirgin a zo, wayanda ke bashi sadaka su yi ta kuwa suna kuri cewa limamin su ya sai jirgi. Bale mu limamman mu da ke hawa mashin. Wani liman ya ce min, mallami dai ne mai tafsiri, ya ce min in zai je tafsiri, in ya kai ga gangare sai ya kashe mashin ne sai ya gangara saboda babu mai bai isa. Wallahi ya ce in zai hawa tudu sai ya kuma kunnawa, in ya hau, in ya kai inda yake gangarawa sai ya kashe. So duk da haka in aka je aka ce a ba da sadaka, shi ake cewa in liman ya zo masallaci aka ce a ba da sadaka, yadda a gane liman na cin wani abu cikin sadakan masallacin na, ana mai tonon asiri da tu'annuti. Kuma wanda ke haka ɗin su ɗin ɗai ne. Satin da ya wuce na gaya muku, duk wanda ya ganka da fararen tufafi ya ce inda baƙaƙe, inda ka sa baƙaƙe, shi ɗin zai ce maka inda farare ne. Wanda ke hakan su ɗin dai za su zo su ce masallaci ba a gyara ba, masallaci ba a share ba. Masallaci in kun ka sa sadaka kuna ganin a'a banda liman, amma an zo shara liman misa bai share ba, kaga tanaqub. Yan sa sadaka banda yan kwamiti, banda ladan, banda, amma in aka zo ba a share ba, don mi yan kwamiti ba sun bar masallacin su kaca kaca. So muna buƙatar mu gyara sosai, mu gyara tunaninmu, mu gyara yadda muke taimakon addininmu, mu gyara yadda muke taimakon abubuwa. Sannan wannan hadisi yana cikin wanda ya kamata shi ma ku yi wa'azi da shi ma jama'a, kuma ku fidda waccan ma'anat ta cewa a taimaka, kakka yi tunanin cewa in ka taimaka ta faɗa hannun wani, ta haɗa hannun wani, ga hadisi ya nuna. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna mana cewa zai yiwu ji ka yi sadaka ga mawadaci domin ka tuna mai basuwa. Takan auku da yawa, takan auku da yawa. Irin darasin da ya kamata mutane su ɗauka in sun je aikin hajji kenan, ko ya kasance cewa kaga an yi sadaka, ashe ana sadaka ana kuɗi, ni ma zan yi. So irin wannan darasi ya kamata jama'a su ɗauka, kuma irin hakan tana amfani. Don shi wataran sadakar bayyane take da amfani. A tashi ka ce ka ba da kaza kaza, sai wani ya gani cewa shi da ya fika kuɗi, ala gafarta malam, sanda zuwa, ala gafarta malam, bismillah nan, bismillah, ala gafarta malam, bismillah nan. Sai wani ya ce, sai wani ya ce, sai wani maka kalla bismillah nan, sai sauri za ka yi, wucewa za ka yi, in wucewa za ka yi da sauri don sai wani ya ce, sai wani ya ce na ba da kaza cikin jama'a. Saboda me? Saboda sai ya sa wani sai ya zabura, sai ya ba su, ya ce irin wani na bai ma, ko kuma irin wani na kaza. Don shi wata bayyana wanda ya yi wani abu yana da muhimmanci. Ko masallaci ne a ce wani ya gina masallaci kaza, sai wani ya ji cewa irin wani ma na iya gina masallaci kaza bale ni, sai ya sa sai ya zabura. Ko wane alhamdulillah masallacin nan muna godiya, wani ya kawo muna carpet na gaba. Wani in ya ji kunya gobe zai kawo wanda ya fi shi. Kaga ka wacce sadaka ta ta zaburar da wani. Don haka sadaka ba ko da yaushe ake ɓoye ta ba, ya danganta da yaushe ya kamata a ɓoye ta. In an ka bayyana ta tana jawo alheri, gara a bayyana. In aka kaga wanga an ba mawadaci, Annabi sassa ya ce zai yi wannan ya sa ya zama abin lura gare shi, shi ma ya dinga sadaka. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. In ka ɓoye sadaka ka ba talakawa tafi, amma akwai lokacin da bayyana ta yafi. Wancan hadisi na makaranta satin da ya wuce ya ce Da ya kawo sai ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha. Wancan wanda ya fara kawo abinci ya samu ladar duk wanda ya kawo sadaka a wannan lokaci. Haka in ka haɗa su, akwai lokaci da wannan aya da wancan hadisin, akwai lokacin da ake bayyana sadaka, akwai lokacin da ake ɓoye ta, ya danganta. Don sallar dare ita ma kamar sadaka ne. Akwai lokacin da ake bayyana ta, akwai lokacin da ake ɓoye ta. Ya danganta in ka bayyana wa zai wa'aztuwa ya tashi ya sallah tare da kai ko kuma zai zama mariya, to ya danganta abin da zaka dibawa.
Shi mawadaci ya karɓi sadaka bai kuskure ba.
Ya yi kuskure, amma kuma ta zama mai wa'azi da ibra da lura. In ta zama mai wa'azi da ibra da lura babu matsala. Amma mawadaci ya karɓi sadakar da ya kamata talakawa, ya yi kuskure. Shi a karatun da muka yi satin da ya wuce ko satin biyu da suka wuce. Bismillah.
باب أجر الخازن الأمين.
Don kaga akwai matsala mawadatan da ke zuwa suna karɓar abincin mutane a Makka da Madina, maimakon su su kawo su ba su a ƙara ma alhazansu. Akwai masu ba alhazansu, akwai masu cewa 'yan local government kaza duk a ba su riyal kaza ko riyal kaza, ko kuma an ɗauke musu abinci kaza ko za a so a ba su. Don haka in ba ka ansa sai ya zama wa'azi gare ka, kaga yadda ake yi ashe.
Kenan saɓanin wadatar zuci na kenan.
Sai zan karama, yan baka karama kai ma. Eh, shi ne ma'anar karama da Hausa da aka basuwa. Ga yanan kai ma karama, akwai talakawa garin ku, ga yanan na baka karama. Na'am.
باب أجر الخازن الأمين والمرأة إذا تصدقت من بيت زوجها غير مفسدة بإذنه الصريح أو العرفي. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو عامر الأشعري وابن نمير وأبو كريب كلهم عن أبي أسامة قال أبو عامر حدثنا أبو أسامة قال حدثنا بريد عن جده أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ وربما قال يعطي ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيرفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين.
Allah ya sa wa'annan hadisan da muke karanta su ne muku amfani sosai wajen aiwatarwa. Ni tun da muka fara wannan littafin ya ƙara canza min tunani wajen sadaka da basuwa. So kafin ku aje ku je ku karantar da wasu, ya kamata ku za ku fara amfani da su. Su canza muku tunani wajen basuwa da taimako da kun ji mun da muke ta karantawa, muke ta karantawa. Ya ce babu ajril khazinil amin, babi mai magana akan lada mai ajiya amintacce, mai taskacewa amintacce, mai sto ɗinka wanda ke da mukullin abincinka da ka bashi da kullin dukiyarka amma amintacce. Wal mar'ati, da kuma mace, idza tasaddaqat min baiti zawjiha gaira mufsida, idan ta yi sadaka da dukiyar mijinta daga gidanta ba mai ɓanna ba, bi izni hissare, da izni ne kwata-kwata da ce ki je ki yi, awul urfi, ko kuma wanda aka sani na urfi. Wata ta san in ni sadaka da kaza mijina bai da matsala, rannan gaba gare shi ni sadaka ya ƙyale bai ce komi ba, kaga as-sukutu ridan, ta san ya yadda kenan. Ko kuma shi ke cewa kuna aje abu kaza ga mabukata ba ku ba su ba, kaga duk wanda ya nuna cewa gobe ba sai ya ce ba, ya akwai irin wannan za a ɗauka a bai. Imam Muslim ya ce hadathana Abubakar bin Abi Shayba wa Abu Amir al-Ash'ari wa Ibn Numair wa Abu Kuraib kulluhum an Abi Usama. Wane ne Abu Usama? Hammad bin wa? Hammad bin Usama. Qala Abu Amir haddathana Abu Usama قال حدثنا بريدة عن جده أبي بردة عن أبي موسى. نعم بكتة حدثنا بريد عن جده أبي بردة عن أبي موسى. Me alaƙa Buraidun da Abu Burda? Mun yi sati da ya wuce ko sati biyu da suka wuce. Buraidu ibn Abdullahi bin Abi Burda jikan Abu Burda ne. Baban shi Abdullahi bai cikin masu ruwaya hadisi, amma shi yana ciki. Mun fahimta ko? Yanzu jika yana ruwaitowa daga kaka. Ina baban? Baban bai cikin masu ruwaito hadisi. Babu hadisi ɗaya da aka ruwaito daga Abdullahi bin Abi Burda. Don haka wannan hadisin sai mu ce kun ga jika daga kaka shine Buraidun an jaddihi Abi Burda an abihi, shi kuma kakan daga babanai. Don haka duk 'yan gida guda ne. Abu Musa Lash'ari shine mahaifin Abu Burda bin Abi Musa. Abu Burda shine mahaifin Abdullahi. Abu Musa Lash'ari shine kakan asali sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ruwaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dan shi Abu Burda bin Abi Musa shi kuma yana ruwaitowa daga cikin tabi'ai ne. Dan dan shi Abdullahi shi kuma bai ruwaitowa daga baban. Dan dan Abdullahi Buraidun shi kuma yana ruwaitowa daga kaka ne Abu Burda. Mun fahimta ko? Don haka jika daga kaka da kaka daga baban kaka. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innal khazina al muslima al amina, haƙiƙa mai ajiya, mai suto, mai aje maka abinci, wanda yake musulmi amintacce, allazi yunfidhu, wanda ke fitarwa, wa rubbama qala yu'ti, wani lokaci cewa annabi yayi wanda ke basuwa, ma umira bihi, abin da aka umurce shi, fa yutihi kamilan, ya bashe shi cikakke. Kaga wanda aka umurce shi, kaga nan ya haito bi iznihi sarih kenan ko? Muwaffiran, cikakke da aka bashi, aka ce ka dinga baya, ka kai gidajen makwabta na ka kai musu kwano shinkafa ɗaya ɗaya, gidajen makwabta na ka kai musu buhun shinkafa ɗaya ɗaya, a wa'annan miskinan da ke zuwa ka ba su abinci, kowa a bashi buhu ɗaya ɗaya, sai ka ba su a cike, tayyibatan bihi nafsuhu, yana daɗin rai ya ba su, bai ba su yana hasala yana ji haushe su ba. Duk wa'anda ke za su canye wa oga dukiya, in ka gana ka zo ka ɗauka ko ka hana. Kusa akwai shi da yawa wanda yake wani yaron gida shi ake tsoro akan mai gidan, rijiya ta basuwa, guga ta hana. To sai kasance shi ma tayyibatan bihi nafsuhu, yana jin daɗin rai, cikin daɗin rai ya basuwa. Fa yadfa'uhu ila alladhi umira bihi, ya basuwa zuwa ga wanda aka ce ya bai, ahadul mutasaddiqaini, ɗaya daga cikin masu sadaka biyu ne, wata shi ma yana da ladar sadaka. Don haka kai aka aiki kawai, kai aikin karabun zakka ake yi, aikin karabun sadaka ake yi, cewa ka kai ma wani buhu gaza, ka kai ma wani kaya, kai ma kana da lada, kai ma ɗayan masu sadaka biyu kake. Masu sadaka guda biyu ne, da mai gidanka da ya aiko ka da kai da ka zo ka kawo, amma da sharaɗi ya kasance tayyibatan biha nafsahu, kuma yutiya kamilan mutawaffiran, cikakke ya bashe shi yadda aka bashe ya kawo cikakke, kuma rai ne yana daɗi da hakan. Don haka waɗanda aka aiki su kai sadaka, waɗanda aka aiki su kai zakka, su ma suna da lada, suna da lada kamar wanda yake da bai yake da lada. Amma wahi lada, wahi lada wanda ya bai ƙaula wahidan mutlaqan, mutlaqan oga ya fi lada. Imamun Nawawi da wasu malamai sun ce ba dole ba ne ala itlaqihi, yakan iya zama kowane su yakan iya zama ya fi lada. Sai ba da misalai guda biyu. Yace yanzu in yabba mutum dinari 100 ko dirhami 100, ya ce mai je ga mai sadaka, mai neman sadaka can bakin ƙofa, je ka kai. Yace in ya je ya kai, ladan mai gida ta fi yawa, saboda dirhami 100 ya bashi, ya ce ka je bakin ƙofa. Ya ce ya bashi tuffa kwara ɗaya, apple kwara ɗaya, ya ce ka je ƙasa bodin ka kai mawa da sadaka. Misali, ya ce ka kai wani waje nesa wanda yake tahiyar wannan wajen ta fi yawa, ta fi wahala akan wannan abin da za a kai. Ya ce wahalar da ya fi lada akan wanda ya ba da sadaka. Yanzu ko fahimta? Ya ce sadaka su ladar su za ta iya zama daidai, ya bashi daidai tuffa ɗin, ya ce ka kai ta daidai inda tahiyar tana sayan tuffa ɗin, to yanzu sun yi daidai a lada. Yanzu mun fahimta ko? Akwai lokacin da yake iya zama wanda ya ba da sadaka ya hi lada, akwai lokacin wanda ya tafi kaiwa ya hi lada, akwai wanda yake zama ladar su ɗai. Don haka ya danganta kowa wahala ta ajaruki ala qadari nasabi ke yi. Don haka ya danganta da wahalar da mutum ya yi ya tafi ya lada ta, kamar da Imamu Nawawi ya ce. Kan ta hadisi na gaba.
قال حدثنا يحيى بن يحيى وزهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن جرير قال يحيى أخبرنا جرير عن منصور عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت ولزوجها أجره بما كسب وللخازن مثل ذلك لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. قال وحدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا فضيل بن عياض عن منصور بهذا الإسناد وقال من طعام زوجها.
Ko yanzu wannan hadisi ba sai mun fassara shi akan ka'idan mu ko ya fita. To amma akwai abin da ke son ku, na'am, bismillah.
Amma ɓangaren ikhlasi fa, da wanda ya kai da wanda ya ba su.
Ban san wannan ba, gwagwado haka ne, amma dai ban mata aratu lidhalika, amma haka ne gwagwadon ikhlasi. Eh, amma gwagwado wanda zai aikawa ai yana da ikhlasi ko misali wanda ba shi zai bai da kai ne ba.
Eh, kamar yadda muka ce da daɗin rai da
Gwargwado wanda ya aika yana da daɗin rai, yana da wa ai wancan bai ma ga huska ta ba balle ya ga ya gantse mai alheri ne ɗaya gani. Kaga wanda ya zo kawowa zai yiwu a ga alheri ne a ga sharri ne, zai dungura ko ya bace huska. Amma wanda ya aiko ma kuɗi kawai aka ce wane ya aiko ma, to kai baka komi ba sai alheri ne, baka ga gunci huska ta baka ga dungura, baka ga komai ba. Gwargwado wanda zai aika a kai yana da ikhlasi gwargwado. Ayyo. Sai na
Yanzu wanda adda miliyan guda misali, tunda kamar shi Allah ya kamar abin da aka gare ya ɗan kan hali bisa ga shi wanda mai miliyan 100 ba da 10,000. Ya
Akwai wannan wajihin, rubba dinarun sabaka alfa dinar, zai dinari ɗaya ya rige saboda wannan shi ɗaya garai. To amma ya danganta kuma da ina ne aka bai, ya danganta da menene za a yi. Zai yi mai 10,000 ya ba da dubu, mai miliyan 1 ya ba da 10,000, mai 10,000 ya ba da su, amma aikin da za a yi na 20,000 ne. Kaga shi ma ya ba su, bai buƙatar sai ya ba da miliyan ɗaya guda.
Ya kamata shi wannan.
Ya kamata kuma zai ya ba da 10,000 nan, ya ba da 10,000 jiya, ya ba da 10,000 gobe, zai ba da 10,000 ya ajiye. Akwai abin da ke so ku fahimta. Kun ga wannan hadisin, Malam Hassan ya karanta in karanta da ba zan fassara ba, amma bari in fassara kawai ko da matani ne. Idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha, idan mace ta ciyar daga abincin gidanta, gaira mufsidatan ko kuma mufsidatin, wadda ba ɓanna take yi ba, ta ciyar irin ciyarwar da ba ta ɓanna ba, kada laha ajruha bima anfaqat, tana ladar abin da ta ciyar, wali zawjiha ajruhu bima kasaba, mijinta yana da ladar nemowa da yayi, walil khazini mithlu zalika, in suna da ɗan ajiya, mai ajiya shi ma yana da irin wannan ladar. La yanqusu ba'dhuhum ajra ba'dhin shay'an, sashin su baya rage masashe komai. Yanzu akwai abubuwan da ke so in san muku nan. Kun ga mace ta ciyar daga gidanta ba tare da ɓanna ba ko? Wani irin abinci ne mace ka iya ciyarwa da gidanta? Ahsantum. Dafaffe ko? Ko kuma wanda ba dafaffe ba da izini ne ko da yadda ce ta sai na yadda. Amma shi dafaffe tana da incin ta yi tasarrufi a ciki. Imamu Muslim zai kawo mana ƙarshen babi, zai kawo mana hadisin da ke nuna haka, da ke nuna dafaffe ne. Dama shi Imam Muslim haka yake. Bayan ya kawo hadisai, in akwai mai musu ƙaidi sai ya kawo shi daga ƙarshe, sai ka fahimci cewa ga irin wanda ake nufi. Don haka yanzu idan mace tana iya ba da dafaffe, mun fahimta dafaffe wannan mallakar ta ne, dama lalacewa zai yi kaza, amma ya so buhun shinkafa biyu, ba ta ɗauki buhun shinkafa ɗaya ta yi kyauta da shi a makwabta, ko kuma buhun shinkafa ɗaya ta raba biyu ta yi kyauta da shi a makwabta, wannan baya shiga. Akwai wani abu ɓoye a cikin hadisin kawai, muna wuce shi da yawa. Kun ga miji wahalar da ya samu, mata aikin da ta yi na sadaka, mai ajiyewa ajiye wanda ya yi storekeeper. Duk wannan yana nuna su mutanen da a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaukan mai aiki gida da ajiye storekeeper da yaron gida da bawa ba duk yana nuna arziki da wadata ba. Kusan haka al'adar take. Sai a wayi gari gida mai gida na jin yunwa, da matar gida da ɗan gida da kuma bawa. Haka ba wai wata wadata ce da yawa ta kai cewa a ajiye bawa ko mai aiki ko mai kula ba. Wani nau'i ne na ɗabi'a ne, wani nau'i ne na al'ada ne irin nasu da ya gudana a haka. Tayyib, karanta mana hadisi na gaba.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أنفقت المرأة من بيت زوجها غير مفسدة كان لها أجرها وله مثله بما اكتسب ولها بما أنفقت وللخازن مثل ذلك من غير أن ينتقص من أجورهم شيئا. قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي وأبو معاوية عن الأعمش بهذا الإسناد نحوه.
Tayyib, ga wanda nake muku magana kenan, wanda zai fassara wancan, ga yanan tahi. Babu ma anfaqal abdu.
باب ما أنفق العبد من مال مولاه. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير وزهير بن حرب جميعا عن حفص بن غياث قال ابن نمير: حدثنا حفص عن محمد بن زيد عن عمير مولى أبي اللحم قال: كنت مملوكا فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتصدق من مال موالي بشيء؟ قال: نعم، والأجر بينكما نصفان.
Yace babu ma anfaqal abdu min mali maulahu, babu wanda mai gina abin da bawa ya ciyar daga dukiyar mai gidanai. Kaga kamar dai shine wancan bawa mai aje kaya ya ciyar daga dukiyar mai gidanai. Imam Muslim ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Ibn Numair wa Zuhair bin Harb jami'an an Hafs bin Giyath قال ابن نمير: حدثنا حفص عن محمد بن زيد عن أمير مولى أبي اللحم. Wannan bi kuka fahimta ga isnadin nan? Ku diba da kyau, me kuka fahimta ga isnadin nan? Akwai wani abu cikin isnadin nan? Ku diba. Imam Muslim ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Ibn Numayr wa Zuhair bin Harb jami'an an Hafs bin Giyath. Qala Ibn Numayr haddathana. Wannan isnadi ruba'i ne, dukkan yawan jama'a da kuka ji mutum huɗu ne tsakanin Imam Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar bin Abi Shayba wa Ibn Numayr wa Zuhair bin Harb, duk dabaka na suke, duk dabaka ɗaya suke ko? Wannan duk matsayin mutum guda suke. Abubakar bin Abi Shayba da Ibn Numayr da Zuhair bin Harb jami'an an Hafs bin Giyath. Qala Ibn Numayr haddathana Hafs. Don haka mutum nawa kenan zuwa yanzu? A'a, mutum biyu. Qala Ibn Numayr ɗin ba shine can wa Ibn Numayr ba? Imam Muslim ya haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Ibn Numayr. Wane ne Ibn Numayr ma? Muhammad bin Abdullah bin Numayr. Sai ce wa Zuhair bin Harb, mutum uku jami'an, su uku an Hafs bin Giyath. Qala Ibn Numayr, shi Ibn Numayr cewa ya haddathana Hafs. Wani Ibn Numayr ne cikin wadancan mai malaman Muslim guda uku ko? Don haka har yanzu mutum nawa muke? Don wannan Hafs din shine Hafs bin Giyath ko? Biyu ko? An Muhammad bin Zaid, mutum nawa kenan? An Umair maula Abil Laham qala kuntu mamlukan fasaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutum nawa kenan? Mutum huɗu. Don haka isnadi wannan ruba'i ne. Wannan Umair maula Abil Laham ɗin nan, Abil Laham ya wuce, ya ta wuce mu a isnadai a Bukhari, a Abu Dawuda, da nan ma ban iya tuna a nan. Abil Laham mutum ne a lokacin jahiliya wanda baya cin duk naman da aka yanke magunki, duk naman da wa ma uhilla bihi li ghayri Allah baya ci tun lokacin jahiliya. To da yake mafi yawan naman su duk gunki ake mai, sai a ce wannan bai cin nama, Abil Laham mai kyaman nama. Ce kyaman nama dai kakai saboda bai, saboda ai duk gumaka da aka yanke ba, sai aka sa mai Abil Laham. Yace kuntu mamlukan, na kasance bawa, fasa altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ni tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tasaddaqu min mali maulaya bi shay, zan iya sadaka da wani abu na dukiyan mai gidana? Qala na'am, sai Annabi ya ce eh, wal ajru bainakuma nisfani, kuna da lada rabi, kowa na da rabi, watan ba rabin lada guda ba, watan kowa na nashi yankin lada, kowa na nashi yankin lada. Tayyib, ga hadisin da zai fassara su nan ko wanda a baya ne.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم يعني بن إسماعيل عن يزيد يعني بن أبي عبيد قال سمعت عميرا مولى أبي اللحم قال أمرني مولاي أن أقدد لحما، فجاءني مسكين فأطعمته منه، فعلم بذلك مولاي فضربني، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فدعاه فقال لم ضربته؟ فقال يؤتي طعامي بغير أن آمره. فقال الأجر بينكما.
طيب، إمام مسلم يتي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم يعني ابن إسماعيل عن يزيد بن أبي عبيد سي أمير مولى أبي اللحم قال أمرني مولاي أن أقدد لحما، mai gidana ya umurce ni da in bushe mai nama. Kun ga wannan dafaffen abinci ne ko? Ya kasance abinci ne wanda ya kai matsayin a ce shi. Faja'ani miskinu, sai wani miskini ya zo, fa at'amtuhu minhu, sai ni ciyar da shi. Fa alima bidhalika maulaya, sai shi mai gidan nawa ya sani, fa darabani, sai ya buge ni. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa zakartu dhalika lahu, sai ni zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ni gaya mai haka, ni ambatan mai haka. Fa da'ahu fa qala, sai Annabi ya zo ya kira shi sai ya ce lima darabtahu, me yasa ka buge shi? Qala yu'ti ta'ami bi ghairi an amurahu, yana ba da abinci na ba tare da na umurce shi ba. Fa qala al ajru bainakuma, sai ce lada tsakaninku ne ku biyu, zai samu lada, zaka samu lada, saboda abin da ya bai abu ne wanda dafaffe, abu ne wanda ake ci, don haka yana da damar shi ya ba da sadaka ga irin wannan. Don haka wannan hadisin shi ya fassara waɗancan da cewa wani irin nau'in abu ne bawa ko yaron gida ko mata za ta yi sadaka daga dukiyar miji. Ɗaya.
قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر أحاديث منها.
صلى الله عليه وسلم.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصوم المرأة وبعلها شاهد إلا بإذنه، ولا تأذن في بيته وهو شاهد إلا بإذنه، وما أنفقت من كسبه من غير أمره فإن نصف أجره له.
حدثنا محمد، إمام مسلم حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan yana cikin me? Wannan hadisi yana cikin me? Sahifa. Sahifa wa Musnad ba? Eh, yana cikin Musnad tabbas. Sahifa gaba ɗaya Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad. Wannan yana cikin sahifa wa? Hammam bin Munabbih. Muslim shi ya fi kowa ruwaito sahifa da kyawu da tsari. Wannan hadisi in ya zo cikin Bukhari ba dole ka gane cikin sahifa yake ba, sai in ka san isnadi, ka san gawa ta hanyar wa Imam Bukhari ya rawaito sahifa. Amma Muslim duk da an san ta hanyar Muhammad bin Rafi ya ruwaito, amma yana sarrahawa da lafzin da ake gane cewa Ake gane cewa wannan sahifa ce ko? Mun ce shi Imam Ahmad ya kawo ta gaba ɗaya a bagire ɗaya a waje ɗaya cikin Musnad na Abu Huraira radiyallahu anhu. Fa zakara ahaditha minha qala Rasulullah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tasumil mar'atu wa ba'luha shahidun illa bi idnihi. Sai ambaci hadisai ciki annabi ya ce kada mace ta yi azumi mijin tana nan yana mazauni gari face da izini ne. Don haka macen aure ba ta azumin nafila, azumin taɗawu'i, mijinta yana gari yana zaune face da izini ne. Amma in mijinta ya yi tafiya sati ɗaya, ya tafi Lagos, ya tafi Dubai, ya tafi Makka, to ba ta buƙatar izini ne kafin ta yi azumi. Tana iya cewa ma ina so in yi wannan nau'in ibada ma ba ni son ma kowa ya san ina azumi. Don haka sai ya kasance ta yi azuminta na Attanin da Alhamis, ta yi azuminta na Litinin, ta yi azuminta na Alhamis, ta yi azuminta na ayyamul bid, ta yi azuminta da take so ta yi na nafila, ta yi azuminta haka kawai, ta yi azumi yau ta sha ruwa gobe, ba sai ya sani ba. Saboda me? Saboda bai nan. Amma in yana gari yana gidanta, haka nan bai nan yana ɗaukar hukunci inda bai gidanta. Ya kasance yana da gida biyu, yana da gida uku, yana da wasu mata. In yana inda wata mata, yana inda wani gida, to bai zama shahid ba, ya zama ga'ib. Don haka sai in ce tun da mijina bai inda nake zan yi azumi, kuma wannan bai buƙatar sai na sanar da shi. Saboda me? Saboda bai nan yana gidan wata mata. Sai annabi ya ce wala ta'adhan fi baitihi wa huwa shahidun illa bi idhnihi, kada ta yi izini a gida nan yana nan sai da izini ne. Duk wata ƙawat na kada ta yi izini. Wala ta'adhan fi baitihi, kada ta yi izini. Wala ta'adhan fi baitihi wa huwa shahidun illa bi idhnihi, kada ta yi izini a gida nai yana nan sai da izini ne. Me aka ta yi izini? Wata ƙawarta da za ta zo su yi ta hira sai ta gaya mai cewa to wance za ta zo tun da kana nan. Amma baya nan yana gidan mata ta ɗaya, baya nan ya yi tafiya, da haka ƙawarta ta zo su yi ta hira kawai. Amma 'yan gidansu za su zo, bai sani ba, sai ta gaya mai in yana nan. In yana nan ba za ta yi izini ga kowa ba sai ta gaya mai. Saboda zai yi akwai abin da ke so ya yi a gida, in sun zo za su takura mai, kuma shi ya fi cancanta. Don haka in za ta yi baƙi yana nan a inda take yake, to sai ta nemi izini ne cewa wance za ta shigo inda nake, wane 'yan uwana za su zo yau. In ya ce to bismillah ba matsala. In ya ce wallahi akwai aikin da nake so in yi yau da rana kuwa za su dame ni in suka shigo, sai a ɗage tafiya sai in bai nan ko lokacin da ya ba da izini. Shine kada ta yi izini yana nan sai da izini ne. Wa ma anfaqat min kasbihi, duk abin da ta ciyar na abinci ne da ya samu, min gairi amrihi, wanda ba shi yayi umarni ba, fa inna nisfa ajrihi lahu, rabin lada tana gare shi. Na rabin kamar yadda suka faɗi ba rabi ba ne na a raba lada biyu ta samu rabin lada, a'a yana da rabi tana da rabi, wato kowa yana tashi lada musamman wadda za a bashi. Tayyib. Akwai wani abu? Mu shiga hadisi.
باب من جمع الصدقة وأعمال البر. قال حدثني أبو الطاهر وحرملة بن يحيى التجيبي واللفظ لأبي الطاهر قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي في الجنة: يا عبد الله هذا خير. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: يا رسول الله، ما على أحد يدعى من تلك الأبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأرجو أن تكون منهم.
Ya ce babu man jama'a sadaqata wa amalal bir, babu mai magana wanda ya haɗa sadaka da wasu ayyuka na nagarta. Ya yi sadaka kuma ya da wasu ayyuka na nagarta, ya kasance shi mutum ne mai son alkhairi. Wannan babin abin da yake nunawa daga babin da hadisin za mu karanta, ya kasance mutum ne ba wanda yake alheri so ɗaya ba, ba wanda kawai alheri guda ba. Akwai mutum mai son alheri. Wani yanzu zai zo karatun Sahih Muslim, kafin ya zo ga hanya tasbihi ya kai ko salati ya kai, wani muraja'a Qur'ani ne ya kai har ya kawo. Mutum ne mai son aikin alkhairi. In an tashi daga nan wani wajen wani aikin alkhairi ya yi, wajen wani abu ya yi na alkhairi, wani bai to ba sai da karanta wurdi ne na Qur'ani, wani sai da ya qiyamul laili, you know. Watan ba wannan shi ɗaya aikin alherin da gare ba, single handed kawai guda shi gare ba shi ba ne. Yana da ayyukan alkhairi, cikin ayyukan alkhairi yake. Shi wannan babin zai koya muna. Ya kasance cewa aikin alkhairin duk kasance kayi wannan aikin alkhairi yanzu, kayi wancan anjima, kayi wannan yau, kayi wannan gobe. Shine man jama'a sadaqata wa amalal bir.
Wanda ya haɗa sadaka, man jama'a sadaqata wa amalal bir, wanda ya haɗa sadaka da ayyuka na nagarta. Imam Muslim ya ce hadathani Abu Tahir wa Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi واللفظ لأبي طاهر قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أنفق زوجين في سبيل الله نودي في الجنة. Duk wanda ya ciyar da kala biyu fi sabilillahi, to za a kira shi hanyar aljanna. Ku ji, ya ciyar da kala biyu. Wannan zaujaini yana nufin ka ciyar da taggo da wando guda biyu, ko ka ba da sadakar raƙumi guda biyu. Za a je jihadi, ka ba da sadakar doki guda biyu. Watan in za ka bai, ka ba da sadaka, ka ba makwabcinka na dama, ka ba makwabcinka na hagu. Ka ba da kwanon shinkafa biyu, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba kwanon shinkafa da kwanon wake. Zaujaini. Me yasa? Kace saboda ta'awud, yana nuna kai ba kawai mara so ɗaya kake ba, kawai aiki alheri an gan karan nan ne kawai kamawa ta yi. Amma ka ba su kala biyu kake bai, ka ba da wannan, ka ba wannan, ka ba makwabcinka na dama, ka ba makwabcinka na hagu. Wannan yana nuna me? Yana nuna kana bai, watan ban ya fara koma al'adarka. Ka ba wanka, ka ba ƙaninka. Mun fahimta zaujaini? Ka ba da atamfa guda biyu, ka ba waccan, ka ba waccan. Mahaifiyarka ce, ka so mata atamfa kala biyu, da bulu da kala guda da ja. Eh, da tuwo da nama hasanta. Eh, ka ba da kala biyu kawai, ya kasance kai ka ba da kala biyu. Watan kai ba radda aka ka ba da goma ba, matsa mana aka yi wahala ce ka bai, a'a, ka bai ɗazu, ka bai anjima, shine zaujaini. Eh, ka da wata waya da data. Da screen ɗin waya da screen guard da bisu guda da riga. Kai yanzu kai kullum screen guard ɗaya ka bai. Kullum screen guard ɗaya ka bai, sai ya washe ya koma. Wanda ki screen guard ɗaya guda biyu ba ka bai shi ba ko? Duk screen guard ɗin ina ya fashe shi ka sa. Ko kai? Ok, kaga zauje ne kenan ko? So zauje ne ya kasance cewa guda biyu. Dudiya fil ayan gyara tunda da ni da Alaramma. Man anfaqa zawjayn fi sabilillah nudiya fil janna, za a kira shi aljanna. Ya Abdallah, cikin aljanna za a kira shi. Duk da kai wannan guda biyu za a kira daga aljanna. Hadha khairun, sai a ce wannan alkhairi ka aikata. Faman kana min ahli salati, wanda ya kasance shi sallah ce yake yawan yi. Shi sallah cikin kowa akwai ibada da aka hore mai. Shi sallah ce yake zaujaini, yana sallar dare kuma yana nafilolin rana. Wanda shi bai saba sallah ba, sai yana da buƙata sai tashi da daddare, sai ya manci ana mayin nafila da rana. To amma wanda yake mai ahli salati, sallah aka Allah hore mai, zai qiyamul layl da daddare kuma zai yi nafilolin rana. Faman kana min ahli salati, wanda ya kasance cikin sa, du'iya min babis sala, sai a kira shi ƙofar sallah. Wa man kana min ahli jihadi, wanda kuma shi kuma cikin mutanen jihadi yake, shi ma zaujeni yake, ya hita da kai nai kuma ya ba da dukiya ta a fita. Ga ya fita da wani raƙumi da doki, kuma ga wancan da raƙumi ne da doki ne ya fita. Don haka ya fita kuma ya aza wani. Du'iya min babil jihad, sai a kira shi daga babin jihadi. Wa man kana min ahli sadaqati, wanda shi kuma daga ma'abuci sadaka ne ne yafi ƙwarewa. Akwai mutanen da sun fi ƙwarewa a sadaka kuma suna burge ka, baka taɓa ganin sun yi talauci ba. Su suna son su bai kawai, suna son su bai. Du'iya min babis sadaqati, za a kira shi ta babin sadaka. Wa man kana min ahli siyami, wanda ya kasance cikin ma'abuta azumi, du'iya min babin Rayyan, za a kira shi daga babin Rayyan. Shi da aka canza mu suna saboda azumi yana sa ƙishin ruwa, Rayyan kuma yana nuna ƙoshi da ruwa, mutum ya sha ruwa har ya ƙoshi. Fa qala Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, ma ala ahadin yud'a min tilka al-abwab min darura, duk wanda aka kira ta wa'annan kofofin duka bai da matsala. Fa hal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha, duk ana kiran wani daga wannan kofofin duka? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am. Sai annabi ya ce na'am, wa arju an takuna minhum, kuma yana fata kai ka kasance cikin su. Saboda duk abin da ka faɗi ga sayyidina Abubakar, mutumin alkhairi ne kawai zaka cewa duk inda aka taso yana nan, duk jihadin da za a yi ya tafi, duk ciyarwar da za a yi ya tafi, in hijira ce za a yi ya tafi. Yanzu kun gane abin cewa ba wai aiki alheri guda aka sanka da shi ba kawai, misali ba gehe guda aka sanka ba, rana guda haka. Shi sai na baka an taso wai fara imani a ce shi da za a hijira da wa aka tafi shi. Ana son cikin sahabbai ka faɗi waɗanda suka fi kusanci da annabi ka ce shi. Ana son cikin sahabbai ka faɗi mai sadaka ka ce shi, ka faɗi mai ƙiyamun laili ka ce shi, ka faɗi mai yawan yafiya shi za ka cewa.
Watan kowane ayabi na alkhairi. Shi ne muku magana babin na nuna kakka zama kawai abu guda ne kawai. Rannan ɗaya aka taɓa ganin ka kayi kaza, to rannan ba a koma ganin ka ba. Yanzu a'a, kai kana cikin masu zuwa makaranta ya zama jikinka. Sannan kuma da dare kana cikin masu sallah. Ba wai don a ganka ba, yanzu kai ka zan haka nan. An tashi sharar masallaci yanzu kana zuwa. Kaga zauje ni kenan ko? Ka zo makaranta, ka zo shara. Amma da yawan ku ba ku zuwa sharar masallaci. Muna buƙatar ku wannan satin. Wannan satin za mu yi sharar masallaci mai buƙatar shara wanda ya yi dauɗa sosai sosai. Baya cikin masallacin da muke shara. Amma da aka kira Malam Hassan aka gwada mai, aka ga yanayin da yake ciki. Dama ya kamata wannan Alhamis ɗin muna masallacin Abu Huraira. To amma masallacin Abu Huraira yanzu sabo ne ma, Juma'a za a buɗe shi. Don haka bai buƙatar sharan mu. Lafiya lau. Don haka sai muka ɗauke ta, sai muka kai ta wannan masallaci. Masallacin Kufa ko Kufa? Na sa ina? Na ina gidan sauro? Gidan sauro na Kufa. Don haka can za mu fita. Don Allah ina gayyata kowa, ba ɗauke ma kowa ba. Kai ma ka zama abuci alkhairi mana. Kai kasance za ka dibi mai daɗi kawai ka ta yi. Sharan masallaci akwai ƙura, akwai wahala, amma aikin alkhairi ne. Yanzu cikin ku akwai wanda ko da yaushe yana cikin wannan abin. An ce sharan masallaci za ka ganai. Kamar Buhari Aljazira a da. A da ko yanzu ka fi zuwa sharan masallaci. Da ya zo makaranta ya je sharan masallaci ko ya je wannan watan? Ya daina zuwa. To sai kasance duk kana ciki, kamar Abubakar Hisba. Yana ciki, ya je nan, ya je nan. Shi duka bashi da faɗin baƙan magana. Da ya daina faɗin baƙan magana nan, to komi ya zama daidai insha Allah. Ya rage aibi. Duk inda ake alheri kana gani ne, in wajen wa'azi ne kana gani ne ya haɗa kaya, in wajen karantarsuwa ne kana gani ne, in wajen aikin hizba ne kana gani ne, in wajen sharan masallaci ne kana gani ne. Amma duk inda ka gaya mai baƙa guda yana gaya ma uku. Ko inda baka fahimci, inda kai ƙoƙari baka fahimci yadda lamari yake ba, yanzu yana fahimtar maka shi da gauni. Ya ta magunguni sai ka bulle. Allah ya yi muna gaba ɗaya. Bismillah.
قال وحدثني عمرو الناقد والحسن بن حلواني وعبد بن حميد قالوا حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن صالح حا وحدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر كلاهما عن الزهري بإسناد يونس ومعنى حديثه. قال وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا محمد بن عبد الله بن الزبير قال حدثنا شيبان حاء وحدثني محمد بن حاتم واللفظ له قال حدثنا شبابة قال حدثني شيبان بن عبد الرحمن عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنفق زوجين في سبيل الله دعاه خزنة الجنة، كل خزنة باب: أي فل، هلم. فقال أبو بكر: يا رسول الله، ذلك الذي لا توى عليه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأرجو أن تكون منهم.
Ya ce wa haddathani Muhammad ibn Rafi, inji Imam Muslim, qala haddathana Muhammad bin Abdullah ibn Zubair qala haddathana Shayban ha wa haddathana Muhammad ibn Hatim wal lafzu lahu qala haddathana Shababa, Shababa bin Siwar kenan, Shababa bin Siwar qala haddathani Shayban ibn Abdurrahman عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man anfaqa zawjaini fi sabilillahi, duk wanda ya ciyar da kala biyu, nau'i biyu, fi sabilillahi, da'ahu khazanatul janna. Kun ga yana shiga ka ba mutum shinkafa ka bashi na cefa ne, kaga zaujaini ko wanda ke tare suka tafiya ake haɗa su.
Amma yana aka ba shi shinkafa ba kuma sai ka ba shi cefa ne ba.
A in ka bashi, ka bashi zaujaini, ka gane, ka bashi nau'i biyu.
Wai in ka haɗa da kuɗin cefa ne ba?
In ka haɗa da kuɗin cefa ne, eh, ai zai yi ka ba da ko wace sadaka kai daidai ce, walau bi shiqqi tamra. Ko da ba ma nau'in ɗaya ba, nau'in ɗaya a raba shi biyu, shine rabin dabino ka bai, ai sadaka ce. Amma dai ana gaya maka wannan falalar wadda tafi girma, kala biyu. Eh, kasance taggo da wando da riga da hulla, sai kasance an ya kasance, ko kuma taggo da wando kala biyu, ya kasance dai sun faini. Da'ahu khazanatul janna, masu tsaron aljanna za su kira shi. Kullu khazanati babin, duk masu tsaron wani ƙofa za su kira shi. Ai ful, ai ya fulan, tarhim ne, fulan shine ful, ya fulan, halumma, au fulu shine fulu, fulan kenan. Halumma, zo ta, shigo ta wajenmu. Faqala Abubakar: ya Rasulallahi, dhaka alladhi la tawa alaihi, wannan shine wanda bai da matsala, ta ko ina an kira shi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inni la arju an takuna minhum, ina fata ka kasance ɗaya daga cikin su. Bismillah.
قال
So minti ne, minti ne muka yi. Okay, karanta wannan hadisi.
قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا مروان يعني الفزاري عن يزيد وهو ابن كيسان عن أبي حازم الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. قال: فمن تبع منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. قال: ومن أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. قال: فمن عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة.
حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا مروان إنجي إمام مسلم. Waye Ibn Abi Umara? Ina ci wani kewan tambaye waye Ibn Abi Umara? Muhammad bin Yahya bin Abi Umara. قال حدثنا مروان يعني الفزاري عن يزيد وهو ابن كيسان عن أبي حازم الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله عنه. أبي بن أبي عمر، مروان الفزاري، يزيد بن كيسان، أبي حازم الأشجعي، أبو هريرة. خماسيني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ Annabi sai ya tambaye sahabbai, cikin ku waye waye gari yau yana azumi? Qala Abubakar radiyallahu anhu: ana. Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni waye gari ina azumi yau ya Rasulullah. Qala: faman tabi'a minkum al-yawma janazatan? Annabi sai ya ce cikin ku yau waye bi jana'iza? Qala Abubakar radiyallahu anhu: ana. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni ne ya Rasulullah. Qala: faman at'ama minkum al-yawma miskinan? Annabi sai ya ce waye ciyar da miskini cikin ku yau? Qala Abubakar radiyallahu anhu: ana. Qala: faman ada minkum al-yawma marida? Annabi ya ce waye je diba mara lafiya cikin ku yau? Qala Abubakar radiyallahu anhu: ana. Yace dunni ni wa'annan ya Rasulullah, kowanne cikin su na yi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: majtama'na. Ku kuna da faqala ne ko? Faqala, eh, ni kuma da qala, amma akwai shi fil matbu'a faqala. Majtama'na fi imri'in illa dakhala aljannata. Wayannan ba su taba haɗuwa ga mutum ba face ya shiga aljanna. Kaga abin da ka fahimta, shi sai na Abubakar mutumin kawai abin alkhairi ne. Kun gane abin da ke ta gaya muku tun azu ko? Kawai ba wai abu guda ba ne kawai an je jana'iza da kai an gama, ko ita makwabcin ku ce kamawa ta yi shi ke ba ko maganin ka ba. Shi kullum ya waye gari da azumi. Lokacin da ya waye gari azumi bai san zai bi jana'iza ba. Kuma jana'iza ta zo ya bi ta. Sannan kila bai san zai ciyar da miskini ba. Zai ciyar da miskini. Watan kawai shi cikin ayyukan alkhairi yake. In ya gama wannan kawai zai fada wannan ne. Kawai in ta samu kawai alkhairin yake so, alkhairin yake son yayi. Annabi ya ce mutum bai taba, wannan ba su taba haɗuwa ga mutum face ya shiga aljanna.
Wannan hadisin ya fassara wancan da cewa inni arju an takuna.
Wannan daban-daban ne, waƙoƙi daban-daban ne. Ai ne ya kamata mu dakata ko? Kafin mu tai tambaya ga Allah gafarta malam, aga da akwai abin da zaka faɗa mutane ko da waye? Wannan malami na ne, gare shi ne karanta Ihya'us Sunna. To babban malamin zauri ne da kuke gani, babba sosai sosai, duk nan yankin namu babu irin shi. Kuma malam mutum ne mai tawazu'u da kankantar da kai sosai sosai. Allah ya saka mai da alkhairi. Barakallahu fikum. Akwai mai Ok, akwai buɗe masallaci Abu Hurairah rana wata yau.
Masallaci rana ce.
Sannan akwai wannan sharan masallaci da na gaya muku, masallacin Kufa ko gidan sauro, duk kun san shi? Na? Shi masallacin? Eh, to don kan mu ci haka nan kuma a tahi wancan. Eh, da haka ko a rubuta ka ku rubuta Abu Hurairah, ka ku yi wasan rubuta Abu Hurairah. Eh, masallacin gidan sauro, masallacin Kufa wajen rubuta test. Saboda an yi haka nan mutane za su ce can da yawa. Don Allah ku gayyato muna mutane. An ce yayi dauɗa sosai sosai, ni ban gani ba.
Jiya ma da muka zo da kamsa sai da ce ya kamata ka zo ka
Dr. Mustapha ya zo ya same ni bayan kun dawo. Eh, ya bin bayani, ya ce min lalle lalle kai masallacin ya bashi mamaki. Ya ce masallaci ya bashi mamaki. Amma kun tsaya da 'yan kwamitin masallacin maganan cewa za su dinga sharewa in mun share, tunda bai cikin tsarin ba za mu sa cikin tsarin sharar masallacin mu ba. Za mu yi shi ne sai ya kasance su 'yan kwamitin sai su ci gaba, mu yi musu mai wahala, mu koya musu yanzu suna nan.
Mutum guda daga cikin su kawai da liman su muka wa bayani har na ashirin da shi ɗin.
Shine matsala, ba za su zo ba. Shi zai mance bai gaya musu bai ce la na mance ban gaya ma wani ba. Ok, to yayi kyau. So da Allah ku gayyato muna mutane da yawa a zo sharar wannan masallacin. So akwai tambaya ɗaya ko biyu sai mu tashi? In babu sai mu ce bismillah. Bismillah.
Kamar wanda ake ba zakka shi na rabawa. A duk da haka nan kai da ka bashi zakka ai ka bashi kuɗin kama kan kuɗin mota.
Eh, kuma bai hana ya samu lada. Insha Allah. Shukran.
Bismillah.
Akaramakallahu, misali idan wani ya ayyana ka ka zanka rabon sadaka anguwanku, to akwai waɗanda idan ka je ba su wallahi ba ka jin daɗi, ba da daɗin rai kake ba su. Saboda masu arziki ne kuma kayan musu wa'azi ka faɗakar da su lallai bai halatta su ci wannan abin.
Kai ka raba kuma ka ba su?
A'a, da zarar an kawo ma ka basuwa za su je. Idan baka ba su ba har gaba suke da kai. To akwai maslaha kake ba su.
Kakka ba su. Kakka ba su. Kakka ɗauki haƙƙin wasu ka ba su, haƙƙin talakawa ne, don me za a ba su? Kakka ba su.
Ana ba su ba cikin daɗin rai ba gaskiya.
Kakka ba su. Don me za a ba su? Kuna da wadata, an kawo abu domin a ba talakawa kuma ka abin da ka yi hushi mana, hushinka ko ina bai tafiya. Na'am?
An riga an ayyana su ya kai.
Ok, an ayyana su, an faɗe ka ba su? Ba ayyana su ba.
Sai ka raba wa mutane.
In an ayyana ka za ka kai kam, amma tunda ba ayyana ba, ba za ka abin nan ba. A baka a ce ka ba talakawa da miskinai, wani mai kuɗi ya zo ya tsaya. Kamar yanzu na a kawo min 100,000 a ce in raba muku, sai Alhaji Sirajo ya zo ya tsaye. Da Alhaji Garba. Kuna ganin duk da suka sha toka ina ba su? Ko shekaran jiya a yi haka da ko? Ba a daɗe ba.
Karamakallahu, kamar mutum na an ka ba
Sai na ce ma Alhaji Sirajo ga 2,000 in za ka hasala cikin aljihu in baka 2,000. Ya.
Karamakallahu, mutum na an ka ba shi rabon kuɗi ko na zakka ko dai wanda ba na zakka. An ka ce waɗanda shi kai ma wasu 5,000 5,000, sai kai musu dubu huɗu huɗu. To waɗannan kuɗin.
A bai kamata ba. Kuɗi aka baka aka ce ga yanan ka kai ma waɗannan 5,000 5,000, kila an ce kai ga naka 5,000, ko kuma ba a ce ga naka ba, an ce ka kai ma wani 5,000, ka kai ma wani dubu kaza, kowa bisa suna nai, baya halatta ka rage komai cikinsu.
Ko da ijtihadi zai iya ba wasu misali.
In dai da sunansu, inda sunansu ne baya halatta. Amma ga aka ce ga yanan zakka ce ka raba, sai kai kana cikin masu buƙata, baya mamaki, ba matsala ka ci. Zai shi wanda ya baka bai san kai kana cikin masu buƙata ba. Kawai ya zo ya baka ya ce maka to ga 10,000 zakka ce ka raba, sai ka ga cewa ni ma ina cikin, sai ka raba da kanka, ba kai laifi ba.
Amma ko ya ayyana ya ce ka ba mutane goma goma.
A eh, in ko cewa a'a, in ya ce ka ba mutane goma goma, kai aljani kake?
Sai kai ishihadi ka ba da takwas takwas. Wai ka rarraba mutane dubu goma goma. Sai ka ga cewa bari ka rage ka ƙara yawan mutane.
Mm. Eh. Ce okay, eh, to wannan babin ijtihadi ne wallahi. Muna ta shan wahala tai.
Shi na ce ijtihadi.
Eh, muna ta shan wahala tai gaskiya.
To
Wata ran abun rabo yana shigowa gaskiya, wata ran mu raba mu ba wanda bai ciki akan cewa yana da tsananin buƙata. Mm. Wata ran akan yi haka nan. Wata ran misali dukiyar da muka samu ta marayu, duk da yake ta marayu da aka ba mu ba cewa aka yi mu ba kowa ga kowane za mu ba kawai. Lokacin da muka yi neman taimakon marayu a azumi, ai kaga mutane ba su waɗe suka yi, ba cewa suka yi kowa a bashi kaza ba. Mu ne da muka tara yawan marayun da gare mu, sai muka ga cewa akwai masu samun 200,000 biyu, akwai masu 200,000, akwai masu samun 100,000 ɗari, akwai masu samun 50,000 50, akwai masu samun 20,000 20. Sai da muka raba haka, wasu kowa da suna ne, wannan za a ba su 50,000. Sai mun tafi kaiwa sai mun ga wanda suka fi su tsanani. To muka yi ijtihadi gaskiya, sai mu rage, sai mu ce nawa ne a rage a bawa ne. Amma kun ga wannan ai ba aiko mu aka yi aka ce ku kai ma wane. Dama ijtihadin cewa a bawa ne 50,000 mu muka yi shi, ijtihadi ne ya canza daga baya.
To dokta, in aka aiki mutum kai sadaka ko zakka, idan aka bashi tukuici ya halatta ya ci kowa sai ya kai ma
Yawwa.
A ba sai ya kai mai bai halatta ya ci.
wanda ya
Ya mallam bai cikin
Ya halatta ya ci.
Ko kyauta shi na nika.
hukumin lutubiyya.
A bai ciki.
Allah da lasa bai ta bai ba sai ya kawo mai mallam ya ce gashi an bai ba aiki.
A bai ciki.
Ok, in dai kyauta ne.
Ku kiyaye tambayar Alhaji Abdulrahman tana da kyau. Mutum ne aka baka zakka ka kai mai ko aka baka sadaka ka kai mai, sai ya baka tukuici. Shin dole sai ka dawo ma mai tukuici da shi ko kuma ba za ka karɓa ba? Malam Hassan yake kawo da hadisin Ibn Lutubiya. Akwai bambanci tsakanin hadisin Ibn Lutubiya da zuwa karɓar me ake tukuici. Hadisin Ibn Lutubiya dukiyar jama'a ce, dukiyar mu duka ce aka jibinta shi. Muƙami ne na mu duka aka jibinta shi. Don haka yanzu wanda aka jibinta muƙamin mu duka kwamishina ne ya je kai wani abu na gwamnati sai aka ba shi tukuici. Kaga wannan muƙamin gwamnati yake da aka aza shi. Wanga kuma abu ne wanda an fi ƙarfinka ne, ba shugabancin kowa kake ba. Kawai ni ne ni ga dama ni baka ne ce ka kai ma wani, in baka ya baka tukuici ka ansa, gaskiya naka ne. Akwai bambanci da Ibn Lutubiya.
Sai ka dawo.
Ibn Lutubiya akwai saddu zari'a, cewa an rufe ƙofa da an kafa saba shugabantar da kai aiki ka dawo a baka sadaka, zai yi ma kawa wasu daidai, ka cuci al'umma ne, ka rage ma wasu suka ji daɗi suka baka sadaka, zai yi kaza kaza, zai yi ya kai ka ƙofar kaza da kaza, amma wannan kai ɗaya ne.
To dokta, irin yaron shago ko kuma wanda kila yaron mai gida yana aiki mai kamfani shi, to yau da gobe sai kamfanin shi.
A wannan akwai bambanci gaskiya. Akwai bambanci na zakka ko sadaka. Na zakka ko sadaka in ka bai ka ba da shi ka fita batu ne. Amma mu'amala da kamfani wannan ana basuwa ne for the benefit of mai mu'amalan. Bari ba ku misali ku gane akwai bambanci tsakanin su. Yanzu wanda ya aiko maka zakka ta 100,000, ka ɗauki 5,000 ko 3,000 ko 10,000 ka ba wanda ya kawo ma. Ba don wanda ya kawo ka bai ba. Ku kiyaye. Ba don aje a mai san mai ya ƙara cikin dukiya ta wata shekara ya kawo ba. Saboda wannan da ya yi wahala ya taho. Saboda wannan ka kyautata mishi, kila ma ya ba da shawara a saka, kila ma gobe ya tuno ka, ya kawo ka. Ina zuwa. Saɓanin kamfani gare ni, kai yaron kamfani kake, kana zuwa kamfanin kana waye, sai suka bai. Ba don kai suka bai ba, saboda mai saye ɗin domin ya koma kawowa, ya ji daɗi ya koma tahowa. Kadi waɗi waɗi. Ya fi tsantseni ya koma, amma dai ban yi tsammanin dole ba ne. Bai kamata dole ba.
Amma mallam in ya bar labari ya ce kawai an ba wani ya bani kaza.
Ya yi daidai, ya fi fita, ya fi tsantseni. Duk tsantseni ya fi, kawai ka fita cikin tsantseni ya fi.
An bani wani abu.
A dole wannan na mai dukiya, wannan na kamfani kamar na gwamnati ne, kamar na shago ne. Ka gane ko? Don shagon aka bai, don shi ogan wanda ya sayi aka bai. Amma wanda ya aiko maka zakka 10,000 ka ba wanda aka aiko 500 ko naira 1,000, ba don wanda ya ba da zakka kake so ya kuma mai ba. Ba shi kake so wai ya samu ko ya waye ko ya kyauta ba. Shi wannan din ne ka ji daɗi ya zo ma da alheri. Hazal wajhu alladhi ya'ti bi khair, hazal wajhu alladhi ya'ti bi khair.
Shi da an ka ba ya kawo ma, an ba shi kuma aka ba shi ya kawo ma. Dai ya kamata mallam shi amsa.
Tsantseni bai kamata ba.
Gaskiya.
Tsantseni bai kamata ba. Subha.
Mallam, mai gidanka kamar ya aike
Na an samu wani, akwai da ɗaga can, na an samu? To, bismillah, kai ne na ƙarshe. Ok, daga kai sai kai.
Mallam, mai gidanka ya aike ka naira 50 ka so mai ruwa guda biyar, ya san goma goma su. Da ka tai kai kuma sai ka biɗi sauƙi aka ba masu.
Za ka dawo mai da kuɗi ne da ruwa ne. Kuɗi ne da, eh, bismillah. A biyu biyu, biyu masu tafiya biyu. Ai zaujaini. Eh, shine shinkafa da wake bisahibihi ne. Shinkafa da wata shinkafa, tuwo da miya, taggo da wando kala biyu, takalmi da duk zaujaini ne, shine. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini na? To da komai aka haɗa shi. Eh, haka ne, haka ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.